Kun ga nan, nan ne ma suka fi gina sosai. Ku kalli yadda ƙasar ta canza. Ku kalli irin waɗannan kayan aiki. Kuma duk cikin ƙasa ne suke a yanzu. Kun ga wata mota? Menene amfanin uranium ga Faransa? Don samar da wutar lantarki, tashoshin nukiliya na Faransa na buƙatar man da aka yi daga uranium. Kashi 3 na uranium ana ɗibo shi ne a cikin ma'adinan Nijar. An shafe shekaru 50 ana amfani da wannan ajiyar kuɗin ta hanyar kamfanin Faransa da ke cikin Nijar, Areva. Ƙasar Nijar tana ɗaya daga cikin mafi arziki a duniya, amma abin takaici al'ummar ƙasar na ɗaya daga cikin mafi talauci, yunwa, ƙura da kuma jinkirin ci gaba. Ƙasa da ɗaya a cikin gidaje 10 ke da wutar lantarki. In kuka tsaya nan gaba, zan nuna muku inda wannan kamfanin Faransa yake a cikin ƙasar Nijar. Yau shekaru 50 suna ɗiban arzikin ƙasarmu. Sai abin ya baku mamaki irin yadda za ku ga wada wurin yake. Nauyin uranium a cikin tattalin arzikin Nijar. Uranium na ɗaya daga cikin ginshiƙan tattalin arzikin Nijar. Shekaru da dama ƙasar ta kasance ta huɗu a duniya wajen samar da ƙarafa, kuma ta farko a Afirka. Dangane da sabon rahoton da aka buga a shekarar 2016 ta ƙungiyar masu fafutukar fayyace masana'antu, ƙasar ta fitar da ton 4,000 na uranium a shekarar 2014. Dangane da darajar, wannan adadin yana wakiltar sefa biliyan 245. A shekarar 2013, Nijar ta fitar da ton 4,382 na uranium zuwa ƙasashen waje, bisa jimillar kuɗaɗen shiga na sefa biliyan 302. Duka waɗannan kuɗaɗe ina suka yi, me ake da su, ba wanda ya sani. An gano sinadaran uranium a Nijar tun a shekarar 1957. Hukumar Binciken Ƙasa da Ma'adinai ta ƙasar Faransa a ƙoƙarin neman tagulla ta gano ma'adinan uranium a Azlik. Yanzu haka a Nijar, kusan shekaru 50, kamfanin na Faransa yana amfani da uranium ta wasu rassa biyu. Kamfanin na farko shine Somayi, wanda gwamnatin Nijar ke da hannun jarin kashi 36 a cikin 100 ta hannun kamfanin Sopamin na ƙasa. Somayi yana aiki a Nijar tun 1971 a mahaƙar Arlit, mafi girma a ƙasar. Samari, ƙasarmu na da arzikin da zai iya maganin yunwa da samun wadatuwa. Don haka mu tashi mu nemi ilimi domin mu riƙa safarar arzikin ƙasarmu da kanmu. Yanzu mu je na nuna muku inda wannan kamfanin Faransa yake a cikin Nijar. Na ita ce duniyar da muke ciki a yanzu. Kenan yanzu ba tare da wani ɓata lokaci ba sai mu fara binciken namu. Ga rana can tana haskowa, ban sani ba idan kuna gani, ita ce a bayan can. Sai mu rubuta sunan wurin yanzu. Mu rubuta Areva Niger. Mu ga abin da za su bamu domin a can ne kamfanin yake. Sunan kamfanin ne a Areva. Ba su ba da wurin da kyau ba, ina jin akwai abin da ya kamata mu ƙara bisa ga rubutun da muka yi. Wannan ba nan ne ba. Bari mu ƙara rubuta Arlit domin wurin a Arlit ne yake. Ina sa tamma yanzu za su ba da wurin. Yawwa, gashi. Bari mu ƙara wala, bari mu gyara wannan, ok. Mu gyara shi da kyau, wala haka yayi.
Nan shine garin Arlit, kun ga wanda garin yake, shi ma garin ne yana da girma sosai. Bari na zuƙo muku ku ga yadda garin yake. A nan ne daidai kusan garin Arlit, nan ne wannan kamfanin nasu yake. Nan ga wurin Doyen ne. Ku kalli wannan, ko me a wurin nima ban sani ba. Ku kalla da idonku. Nan ga tsohuwar ma'aikatar su ce, domin wuri biyu ne ke gare su. Bayan nan kusa ga nan daidai akwai wani wuri kuma a can ne suke yanzu. Amma nan ga ban ce ana aiki ba a nan. Bari mu je inda ake aikin. Nan ne wurin. Nan ga kada ku ga wasu abu ku ce duwatsu ne, a'a, wurin gina ce aka yi, gina ce, domin abin fa ba yau ne aka fara ba. Yau shekara 50 da farawa, shi yasa za ku ga wurin ya canza sosai. Sun yi shekara 50 suna gina wurin, suna gina cikin ƙasa. Wurin yana da girma sosai, shi yasa za ku ga gidaje 'yan ƙanana sosai. Wannan na nufin cewa wurin mai girma ne. Kun ga ga ma'aikata nan ne suke aiki yanzu. Ga kayan aiki ne, ban sani ba idan kuna ganin su da kyau. Za ku ga cewa kamar ƙanana ne, ba ƙanana ne ba, mayya ne sosai. Gashi sai da ma kalar ƙasan ma ta canza, tsananin cewa an yi ginatta sosai. Ku kalli wasu abubuwa a nan, ga su ba ma san ko menene ba dai. Nan gana shi ɗan ƙaramin garinsu ne inda suke, wato masu aiki a wurin, domin wanda ya shekara 50 nan dole ya samu gari nan. Kenan ba sai sun yi wata tafiya mai nisa ba kafin su zo wurin aiki. Ku kalli waɗannan ababe, abu sai ka ce ruwa babbaƙu da bula da sauran kala, ni dai ban san ko menene ba. Kun ga nan, nan ne ma suka fi gina sosai. Ku kalli yadda ƙasar ta canza. Bari mu ga shin ko za mu samu hotunan cikin wurin, domin ya kamata ku ga yadda wurin yake a ciki. Ina sa ma za mu samu hotunan wurin.
Kun ga nan ga gashi ma'aikata ne, nan ga cikin ƙasa ne suke, can ƙasa. Kun ga yadda dai suke dai. Na ɗan guntun bidiyo ne, bari mu ga. Ku kalli irin waɗannan kayan aiki. Kuma duk cikin ƙasa ne suke a yanzu. Kun ga wata mota. Gashi nan aiki ne ake ba ƙaƙƙautawa. Bari mu ga wani ɗan ƙaramin bidiyo, ina jin yana da amfani.